Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. To barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, kuma muna gayyato muhimman mutane suna yin bayani da kuma fashin baki da kuma wato wayan mu mutane kai akan wasu abubuwa da suka shige musu kai. To da gani dai babu tambaya, ko yau ina tare da wato president na Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai Allah.
Ko yan uwa musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya kuma muna muku wato fatan alkhairi a cikin wannan wata mai alfarma. To ranka daɗe, kamar yadda ni saba gabatarwa, idan an ganka yau kai tattaki ka zo wurina da kanka, to yadda ke nuna cewa kana da wasu maganganu masu muhimmanci wayanda ake so ka yi, musamman akan abin da ya shafi wannan sabga ta dambe. To ranka ya daɗe, hili naka ne, ka gabatar da kanka da kuma da abin da ya sa ka shigo yau.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Ahmad Muhammad Tambuwal da Sokoto. Yau na zo matsayin sakatare janar na ƙungiyoyin dambe a Najeriya.
Masha Allah.
Amma kafin in fara, ina son in yi ma ilahirin musulmi gaba ɗai na duniya murna da shigowar wannan wata mai alfarma.
Masha Allah.
Allah, muna roƙonka ka samu cikin bayinka waɗanda ka ‘ya'yanta a cikin wannan wata.
Masha Allah.
Arziki da ɗaukaka da ke cikin watan na Allah ka sada mu da ita. Duk wani bala'i da masifa da ke tare da mu, Allah ka yi muna maganin shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
To wannan kenan. A matsayina na sakatare janar, idan za ku iya ku tuna, wata 2, 3, 4 da na wuce, mun taro a Kaduna, mun zauna, mun yi ma ƙungiyarmu tsari inda muka yi mata constitution wanda yake har yanzu yana nan muna updating, ba mu iya zama fully update ba.
Na'am.
To a irin wannan lokaci, mu masu gidan dambe, a cikin azumi, idan azumi ya kai 1 ga wata, shi a shaida cewa mu transfer market ɗinmu ta buɗe.
Ok, ƙofar cinikayya 'yan dambe.
Yan dambe ta buɗe.
Ta buɗe.
Yanzu babu mai makaɗi, babu mai ɗan dambe, babu mai kowa. Kowa yanzu yana labor market. Don haka ya zama duk wanda ka buƙatar ɗan dambe, ko wani na yake, ko wani gari yake, kana da ikon ka neme shi, ka kira shi ya zo wurinka idan kuka shirya. So na biyu kuma, constitution ɗin nan da kun ka sani wanda mun ka fara drafting, wanda har yanzu muna ciki muna gyara kayan ya zama fully drafted, yana nan zai fara aiki 1 ga wannan wata. Don haka da mu masu gidajen dambe, da ku 'yan dambe, da kuma masu kallon dambe, da ku masu YouTube, kowa wannan constitution ya shafa. Da yanzu duk wanda ya wani abu wanda ba daidai ba, za mu referring ɗin shi ga constitution, mu ga mi doka ta dace, kuma mu ɗauka mishi, kuma dole shi yadda da ita.
Wannan gaskiya ne.
So wannan constitution ya ba da dama cewa 1 ga wannan wata na azumi mai albarka, duk ɗan dambe da makaɗin dambe to free yake.
Free yake.
Babu mai wani contract da shi.
Free agent ne.
Free agent ne, sai wanda kai consulting kun kai magana ka bashi kuɗi ya zama naka.
Na'am.
To kuma ku masu gidajen dambe, wannan magana taku ce, ku saurare ni. Kun san yadda muka zauna muka yi, kuma kowane ku ya san aƙida, ya san alƙawalin da muka yi.
Gaskiya ne.
Idan kana son ɗan dambe, kana da iko ka kira ɗan dambe ku yi magana.
Haka.
Idan ka shirya da kai da ɗan dambe, to ka kira shi, ko dai ka ba shi form ya cika, ya yi signing, ko kuma in yana nesa gare ka, ka yi haɗa mai za ka yi recording cewa, "Tambuwal, na ɗauke ka kwangila akan ₦100,000, za ka yi mini wata ɗaya." Ni zan amsa cewa ni Tambuwal na anshi kuɗi ga mai gidan damben kaza akan lokaci kaza. Don haka za a tura wannan voice ɗin da ka yi da wannan form ɗin da ka cika da shi, za ka tura muna a group ɗinmu na ƙungiyoyin dambe, cewa daga yau idan bayan sallah da kwana ɗaya Na shiga kwangila da wani, kuma zai ci gaba da zama gidana sai bayan kwana 30. To ya zama forbidden, haramun ga duk wani mai gidan dambe shi koma kiran wannan ɗan damben ko shi magana da shi. Amma cewa na yi magana da shi, mun yi alkawali, baka ba shi kuɗi ba, baka faɗa muna ba, magana kuɗin mota, na ba shi kuɗin mota ko wani abu, baya cikin abin da constitution ya da shi. Abin da constitution ya ce shine ka kira shi ku yi jinga, ka ba shi rabin kuɗi ko ka ba shi kuɗi duka, ka faɗa muna a group, mu kuma kowa ya jiya. Don haka babu wanda zai koma yin magana da wannan ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
To kaga wannan, in ku yan dambe kun san ciwon kanku, ɗaukaka ce a gare ku.
Gaskiya ne.
In kun san ciwon kanku, wannan lokaci ne da ya kamata ku yi daraja. Sannan kuma lokaci ne wanda ya kamata ka sani duk wanda ka ga ba a kira ba ko ba a sashi kwangila ba, to ba a gamsu da abin da ya kai ba. So lokaci ne da ya kamata ka zama serious ga sana'arka, ka gane matsayinka ga ƙungiyoyi, kuma ka san matsayinka a damben sana'arka, kuma ka san matsayinka yadda mutane ke ɗaukaka.
Gaskiya ne.
To wannan shine. Don haka an buɗe transfer, an buɗe kasuwar cinikai 'yan dambe da makaɗi da ɗan dambe. Kai duk da gidan dambe ka kaso wani gari an buɗe, ka tayi ka yi consulting, in dai baka saba ma doka ba.
In dai baka saba ma doka ba, ana iya barin To, ka yi bayanai masu muhimmanci.
In dai baka saba ma doka, ana barin ka.
To cikin maganar cinikayyar nan ta 'yan dambe nake so in maka tambaya, ciyama.
Okay.
Idan kuka yi cinikayya 'yan dambe ga iya waɗanda sun kai signing contract kila cikin azumi, yana da kahin in yi ta gaba, shin yana da limit ɗin daga lokaci kaza zuwa lokaci kun ka ba su kamar yadda ake yi a sauran wasanni?
Abinda muka ce mun ba da maximum, ɗan dambe bai wuce wata ɗaya.
A'a, na dai period da duration na yin signing ɗin ɗan dambe. Ana ruhe wannan kaka ko kuma ba ta ruhewa?
ana ruhewa. Ana ruhewa.
To daga wani lokaci ko har yanzu ba a yi mata?
Amma abinda Ba mu yi, kaga yanzu one of it kuma again. Kaga shi addadin duk abin da ake yi. Kaga wannan tambaya da ka yi, sadda muna can ba a yi ta ba. Kuma constitution bai yi magana ta ba. So ya kamata yanzu in mun zo shi zama za mu zauna unanimously, kamar kai a ce kai ne kai wannan observation.
Gaskiya ne.
Cewa shin wannan transfer window tana da deadline ko ba ta da?
Kwarai da gaske.
Amma dai mu a gare mu abin da a deadline ɗinta shine na yi kwangila misali da Garkuwan Cindo, ko na yi kwangila misali da Bahago Ramadan, ko na yi kwangila da Ramadan ta kwana 30. To shi Ramadan ya zama forbidden ga duk wani mai gidan dambe sai bayan wannan kwana 30. Idan kwana 28, 29 ta cika, kana da ikon ka fara magana da Ramadan.
Haka ne.
Idan Ramadan ya je yana son ya bar inda nake shi je wani wuri, he is right. Na ƙare kwangila da kai, don haka na yi magana da ɗan Liti ko na yi magana da Aminu Goje, don haka mun sake sa kwangila, to sai Aminu Goje ya faɗa mana. Idan kuma babu wanda adda interest da Ramadan, ni da yake wurina ina da interest da shi, to za mu sake renewing contract.
Sai kai renewing Na contract na shi.
Eh, wannan shine.
To, kamar sauran 'yan dambe waɗanda ba su samu an kai signing nasu ba, kila su ke kawo kansu gidan dambe da kansu misali, tun da kila babu wanda ya kira su ya yi yarjejeniya da su, sai su taso sai su zo gidan dambenka. Su wannan wane mataki su kuma aka ɗauka kansu, wane tsari ake bi?
To ka san bai yiwa a ce duk yanzu misali, ko da an karo ya dambe nan Sokoto, ina da ɗan dambe 82.
Sababi.
To 82 ina nika iya biyan kowa kwangila?
Bai yiwa.
To ka gani, amma akwai most important waɗanda su ne ɗauke da gidan kuma su ne mutane ka son gani. To in a situation na wanda ba a kira ba ya zo, wannan understanding ne na tsakanina da ni da shi. Misali, to na zo, eh, ka zo, to ya za mu yi? A na zo ne ni kawai in wasa ta, ni kuma in ni tashi ka taimaka mini ko ka kyautata mini ko ka whatever. To idan muka yi haka da shi, ya yi sati ɗaya, biyu, uku, ya ce min, to Tambuwal, ga zaman da ni ina so in wuce Kano, to yana da kyau in kyautata mai. In ma habban kyautata mai ba, yana da ikon ya karata akan ga maganar da mun yi, kuma ya zo ya mini services, kuma ya tashi ta ban bashi wani abu ba, shi ma laifi ne.
Akwai wani abu da ake yi misali musamman ga cinikayyar 'yan wasa, in ɗan wasa yana ƙarƙashin ka, sai ka ga kila bai satisfying 'yan kallo, ba su gamsu da shi ba, irin abin da yake kawai dai bai kawo kai, bai kawo maka 'yan kallo, kuma mutane ba su son damben shi, kila kuma ya ji ya gaji da zama.
A kuna yin irin wannan abu da ake cewa ana terminating contract ɗin mutum, misali in wani abu ya gitta na dole sai an soke kwangila ta, misali yana buƙatar ta yi, ko kuma kai baka gamsu da aiki ne ba?
A'a, mu ba mu kai wannan level ba.
Ba ku wannan?
Ba mu kai wannan level ba.
To ka san hakan kuma tana tasowa fa.
Eh, misali nika baka.
Eh.
Yanzu idan ɗan dambe na gidana, mun yi kwangila ni da ɗan dambe akan wata ɗaya.
Na'am. Haka.
Maybe sai ya ji kawai garin bai yi mai ba. Ko kuma wani mai gidan dambe yana son shi. Don za a ga wata rana inda duk mutum yake, wani wuri shi ne zaki can. In kana kusu nan, wani wuri kai zaki ne.
Ƙwarai da gaske. Kai ne zaki.
To sai ya misali ɓamɓarewa ya ce min, kai, ba ni yaron nan da a wurinka. Saboda ni nan Maraba ana jin yaron nan. To tsakanina da ɓamɓarewa da concept ɗin shi ɗan damben, ba a sa ɗan dambe ya abu dole.
Haka.
Ko kwangila za a yi, ba a yi dole sai da yadda ka da amincewarka. To idan sun yi magana da ɓamɓarewa, ya amince zai je wurin ɓamɓarewa, maybe ya yi min sati 2, kaga saura sati 2, sai in ce ma ɓamɓarewa, to ba ni sauran kuɗi na sati 2, gashi nan shi ta gidanka shi idan maka sati 2.
Wannan Duka
Wannan is allowed. Ai ba mu ba maƙiyan juna ba ne. Mu abokan juna ne. Mun haɗu ne don muna son mu samu kuma mu gyara al'adar kuma a yi abin da ya kamata, babu wanda an kai ma ba daidai ba.
So kuma shi kamar yarjejeniya irin kwangila da hukula da 'yan dambe, akwai irin matasa masu tasowa waɗanda su kama ana ganin ana ba su kwangila kamar ba su tsayawa su yi abin da ake son, sai sun tsaya sun nemi suna kafin a fara. Yanzu kamar Bahagon Al'amin ɗin nan da ya hito daga baya baya, irin su Dogon Alasan, su irin su kuna ba su contract irin waɗannan rate ɗin?
To ko su yanzu ni gare ni, kaga ainihin suke tare da ni. Ni kyautata musu nake. Saboda ban son in gwada musu sun yi matsayin da aka yi musu kwangila. Don wata ran shi na lalata ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Shi ba shi dama. Yanzu kaga Bahagon Alasan, duk komi understanding tsakanin da shi yana nan.
Kwarai da gaske. Dogon Alasan, ƙwarai, ƙwarai da Haka.
Komi shi ka so gwargwadon ƙari na zan yi mai. Kamar yanzu yaron ga naka da ya taho, kai ni ba kuɗi, ni ce da sun ka kiran sun taho sun ka koma.
Haka.
Da ni ga ya dawo, sai ya ce min to zai tsaya har azumi. Ni kuma sai ni odarin cewa cikin kuɗin dambe kullum a ɗauki ₦10,000 aje musu. Kaga da suka tashi taya su uku ne. Ai kaga yara ne.
Su uku ne. Yara ne.
Amma da ya tashi ta ya ce shi ɗaya zai taya, kai mun ka ba kuɗi ka ba shi.
Ni na ba shi. Kwarai da gaske.
So kaga an kyautata mai.
An kyautata mai.
Ba kwangila an kai da shi ba. Amma mun yaba abin da shi kai don mu yi encouraging ɗinai, mu gwada mai ya fara zama babba. Kuma kaga an fara haɗa shi da manyan 'yan dambe.
Kwarai da gaske. Kuma ya fara
So ɗaukaka ɗan dambe ba aikinmu ne mu ɗai ba, sai kun kama muna.
Na'am.
Ku za ku taho muna da shi, ko kuma mu in muna tare da shi ku riƙe ku ce nakuna. So mu biyu dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar da mun taimaki ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka.
To sannan akwai abin da mance bai magana ba.
Ta.
Kun san ga constitution ɗinmu an ce duk ɗan damben da ya san ya anshi kuɗin wani mai gidan dambe, kahin mu taho 1 ga watan azumi, shi je shi mai damben shi.
Na'am.
To har yanzu akwai list a wurina. Duk ɗan damben da ya sa akwai kuɗi na wani mai gidan dambe a hannun shi, ba kuɗin mota ba, kuɗin da ya bashi don su yi jinga ya zo ya mai dambe.
Na'am.
To kashi kowa hallaka ne, don babu gidan damben da zai je shi dambe sai ya dawo ya biya wannan kuɗin da ya yi aikin nan da an kai alkawari da shi, sannan shi koma shi sake wata kwanta.
Ka kawo gaba mai muhimmanci da nika son in yi tambaya kanta.
To.
Kamar ni ne ni ci kuɗin damben, kila a ce gidan ɗan Liti, ni ina matsayina na ɗan dambe.
Okay.
To sai ga tsarin naku cewa ko a biya kuɗi ko a yi aiki. Shin wane ne mi kun ka sa gaba? Mutum ya je ya aikin nan, ko kuma in yana da kuɗi nan da ya ci yana iya biyan ya tai wani wuri?
Ai ga zaman da mun kai ai deliberation on wagga magana da kai.
Ta.
Mu ba mu yadda ka ba da ya kuɗi ba, don biyan kuɗi reni ne.
Ka je ka yi aiki kawai.
Eh, ka je ka yi aiki. In za ka jibi abin da ma constitution ɗinmu ya ce, idan kana da kwana 5 ka yi da ƙari contract, ka tahiyar ka, to in an dawo dole ka dawo kuma mun maishe su kwana 10 to serve as punishment to you.
Punishment, sauran 5 ɗin da aka ƙara na punishment ne.
Na Punishment ne. Yanzu in kana nan Sokoto ka tuma ka tayi Katsina, zan ce mai shi mai ka Sokoto. In ba mai ka Sokoto bai sace a kama ka. Za mu je mu ɗauko ka, ba ka koma dambe ko ina sai ka dawo ka yi wannan kwana 5 ɗin da ya kamata ka yi, kuma mun ƙara maka wasu kwana 5.
Wannan gaskiya ne.
So maganar ka biya kuɗin da an ka baka, wannan reni ne.
Gaskiya ne.
Saboda sadda ka anshi kuɗi, yanzu ni akwai ɗan damben da ya anshi kuɗi na wata 4, akwai wanda adda kuɗi na tun festival.
So kaga irin wannan ma na Tun Festival ana iya ma a ƙyale shi.
Akwai wanda An shi 140 ya zo ya kwana 3 ya wuce.
Ya gudu. To kaga duk waɗannan muna iya overlooking mu ƙyale su.
Gaskiya ne.
Amma dai a yi alkawali da kai, ga kuɗi za a baka ka zo ka yi wasa, ka anshi kuɗi, ka koma ka ansa, kuma ka ƙi tahowa, kuma wai yanzu an tashi lokacin da ake buƙatar ka ko kake buƙatar ka ga dama ta to na kana da girma ka iya ko me, a'a, ba za a ba da kuɗi ba, ba za a biya ba.
Aiki za ka yi.
Aiki za ka yi na wannan kuɗin da ka ansa.
Ta.
Kuma duk mai gidan damben da an Najeriya ba zai bari kai dambe gida na ba sai ka biya wannan aikin, kuma sai mu yi maka tara ko hukunci na negligence of duty, cheating da sauransu.
To, 'yan dambe, wallahi ku kan kanku. Kwacci kuɗi aiki zai yi, ba a yarda ya biya.
Babu magana biya.
Ko wani mai gidanka ya biya ma, ko wani mai gidan dambe ya biya ma, ko ka ce wai ga jikinka ka biya, duk ba a yarda ba.
Ba
Shi a interpretation na wannan doka.
Na wannan doka. Idan ba mu yi haka ba, ɗan dambe misali, kai kana da yaro kamar yanzu yaron ga na Al'amin, sai ya taya ci kuɗin Aminu Katsina. So ana haɗa sai ka ce ma Aminu Katsina, huɗu kuɗin ka in biya. Sai ya ce 100,000 na, sai ka biya. Ka ga same yaron nan sai ya koma ta wani wuri ya yi haka nan don ya san yana da kai.
Wannan gaskiya ne.
Amma in ya san cewa ka yi magana, to kai yaro, ka koma can satin nan biyu da kun kai alkawali sai ka yi su, sai an ƙara ma punishment kuma na sati guda. To in yayi sati 3 ɗin nan kacar wacar, wallahi gobe bai ansa kuɗin wani. Wannan shine.
Ta.
Masu gidajen dambe, mu ɗebe son rai, mu gyara constitution, mu gyara sana'armu, mu gyara al'adar. Wanga mataki da mun ka ɗauko, duniya ta yarda da shi kuma ta gamsu kuma ta yi accepting.
Gaskiya ne.
Don haka sentiment apart, na haɗi babu wani mai gidan dambe wanda adda ɗan dambe.
Babu shi.
Babu. Amma ɗan kallo in ya ga dama shi na iya ɗan dambe. Ɗan kallo ba mai gidan dambe ba ne. Amma duk yanzu haka in an matsa min yanzu, baka san makaɗin da a ce ina biɗa ba. Don haka kowa ya kama makaɗi ne, wallahi na fara consultation. Wallahi in kana son nauta gashi nan.
In kana so ka taho nan Sakkwato ku shirya.
Ka shirya.
Ka ɗaukai ku yi ta taya.
Eh, kuma na ji ɗan Liti yana magana yan Lokobi. Yan Lokobi ne agent. In kana so yan Lokobi, taho.
Yau shi ka zama agent ɗin su gani.
To an yi mai gida haka ma. Don haka kai producer ɗin su, amma ni yanzu ina ciki. Don haka kowa ka son yan Lokobi suna nan. Kuma ka zo ka ɗauka su irin yan Lokobi ma ba matsayin ɗauka su za mu yi matsayin a yi gargaɗi, a'a, mu yi orienting ɗinsu, a sa musu wannan abin.
Kawai. Suna da dambe su da damben su suke dama.
Wallahi za a ci Eh, sun hi su 100 wallahi.
Sun yi.
Kuma mun zo mun zauna da uwayensu, na faɗa ma uwayensu muhimmancin dambe, kuma sun fara gani. Don kwaga da mun kai ma wannan yaron ya tabbatar da
Kwarai da Gaskiya shagon Bahagon Fala gaskiya ya kama.
To ka gani.
Sannan alƙabancin kana sa Lokobi kawai. Coach Sanusi ya gaya ma gidan bubu waɗanda an gare shi wasu hina Lokobi yawa.
To kaga
Shi ne naka ta ma tunanin shi anya ba competition zaka haɗa su waɗannan gehen guda biyu ba ka hidda best boy.
To abinda ma za a yi Gaskiya haka ya kamata. Za a sai mashin sabo, sai mu sa musu Out of the in mun zaɓi mutum huɗu ko biyar, biyar ɗaya sun isa.
Mashin ɗin nan da kace za ka sa gaskiya gidan bubu da Lokobi za a yi.
In ba ɗan Liti guda, in ba Aminu Katsina guda, in ba mai ɓamɓarewa guda, ni in riƙe guda biyu, kowa shi ta yi shi ba su training. Wallahi za mu ci umarnin su.
Kowa ya je ya ba da training. Wannan gaskiya ne. To da yake ban sani ba ko akwai wani abu da kake son kai magana kan constitution kahin mu in yi wata tambaya kila kahin mu rihe.
Ah, go ahead.
A kowace shekara ka san muna yin review. Mu ga shekara, mu ga achievement ɗin da an ka yi da kuma ƙalubale da mi ya kamata kuma mi an ka sa gaba. A wannan shekara an yi abubuwa na tarihi da dama gidanka. Da wasu su ina iya kama sunansu ko in bari ka faɗi da kanka kila su ko in tuna ma.
Ah, go ahead, go ahead.
A karon farko Sokoto gidanka an ka fara dambe na miliyan 1 a buga a kwashe.
Gaskiya ne.
A gidanka an ka ci mota ta miliyan 7, kuma shi an ka fara yi nan Sokoto. A gidanka na farko a yi damben kuɗi naira 500,000.
Gaskiya ne.
A duk waɗanga abubuwa, menene za ka duba ka ce menene biggest achievement naka na wannan shekara?
To, biggest achievement ɗina wanda nika alfahari da shi shine damben Sakkwato ya kahu.
Ha? Kai ka huwa ta ya tsaya shi a achievement naka.
Eh, saboda shine first challenge in mai cewa ba a iyawa.
Tunda an ce ba yi.
Ba a yi.
Gaskiya an ce ba yiwa.
Kuma mun azama mai girma gwamna mota wadda ba a taɓa azawa ba. Kuma wallahi ni kaina na tsorata ga irin abubuwan da na gani na abin nan baiwa. To kaga saboda Allah ya san niyyar mu kuma ya san abin da muka yi, ya ba mu iko mun kai shi kuma mun haƙari lahiya lau. Sannan yanzu in ana magana Sakkwato Ta zama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku.
Haka.
Babu wadda za a yi ka ce ana maganar dambe a Najeriya a ce babu Sokoto ciki.
Wannan gaskiya ne.
Ni ka fahimce ni?
Haka.
To kaga shi ma wannan achievement ne.
Achievement.
Sannan 'yan kallon jihar Sokoto sun ɗebe ƙeya. Sun ɗebe ƙeya kallon dambe. Duk ɗan damben da aka magana a Najeriya wanda a ɗan dambe ya taho wanda ba su taɓa gani ba sai ga YouTube sun gane live.
Kwarai da gaske.
So wannan duk ci gaba ne.
Duk ci gaba ne.
Kuma yanzu kaga da an ka shiga azumi, in ni hito da ofis, sai in ga ina ni jiya ma can ni ta ni tsaye ina ta kallon wurin, ni ce Allahu akbar. Kaga yadda mutane ka cika wurin ga yau gashi babu kuwa. So kaga tara mutane ma a yi sana'a, a samu abin yi, mutane su samu wani abu, kaga shi ma ai ci gaba.
Wallahi shekaran jiya ce to ko mu je can mu yi sharhin dambe wai.
To ka gani ko?
To makulli abba mu da sai dai ka ji mu ga mu can ciki muna.
To ka gani ko?
Saboda yana dan ɗebe mu mutane kewa gaskiya.
Kuma yanzu in ni shiga cikin gari ka ga yadda mutane sun ka sanni, yadda mutane ka mu'amala da ni, yadda mutane ka ganin yes, I'm doing abin da daidai, gaskiya shi ma ci gaba ne.
Gaskiya ne. Ci gaba ne.
Da yanzu kaga Road safety ba su kamin. Ko shekarar jiya an to ina waya in ce illa illa ana aka ce akai tambuwan na dan Sokoto na ye aka ce an ka yahe.
Ba su kama. A ƙyale shi kawai ya wuce.
Ehe, kaga na iskar nan sojoji na faɗa da wasu. To a ɗini mota aka ce amma ce to ai ga yaro na do Allah kuma bugu ne an ka ƙyale shi. So kaga wannan duk ci gaba ne.
Akwai alfarma ƙwarai da gaske.
Akwai alfarma.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To, cikin waɗannan guda uku da lissafa, cikin su wane zai tsaya maka ga zuciya a matsayin wanda baka mancewa? Mene ne most exciting moment wanda shi ya tsaya ga kwakwalwarka ga shekara a Sokoto?
Dambe motar gwamna.
Wai me yasa?
Na ɗai, sadda an ka fara first one a cikin stadium, da ni tadda kai ni dibi jama'a, wallahi sai da hankali na tashi. Yaran ga sun ba mu goyon baya, sun ba mu haɗin kai, sun yi dambe. Tun ran da nake ina kallon dambe ko ina harkar dambe, ban taɓa ganin damben tashin hankali irin wanda Alasan yi da shi da Kwantila ba.
Gaskiya dambe ya kai dambe na ranar.
Don na gane ka tare da mallaminka da jikka gaba kuyo tsagi da ni ce ma mallaminka bai shiga, Alasan ce me ya riƙe da Allah sai dai duniya ta tashi. Zo ka ga abubuwa mallan, an yi wasa, wasa ta kyau.
Me yasa na farko kun ka gani ne ya na biyu zama?
Saboda tension ɗin, tension na farko.
Saboda duk To ina tunawa na biyu kai ma malamin da kai ma an kai malami ya kulle malamin ka. Wai malami na kulle malami, la ilaha illallah Muhammad.
Ni ban da malami, ni ban kai kowa ba.
Baka ji an ce a hita Aibo Hassan ba?
A malami
Ba su san cewa ba shi ka kulli ba.
To ai waɗannan kudawa na kun ka tsoratar su da mutane kudawa ne.
To amma kai ma lokacin da aka ce a kora kai kana ɗaya daga cikin wanda ya sa baki don a samu zaman lafiya.
Saboda a zaman lafiya.
Ka ce Aibo ya haƙuri.
Yanzu haka akwai wani na nan da ni da kai yayi muna ɓaci wanda shi ina baƙin cikin zagin nan.
Wallahi ya cuce mu. Ya cuce mu mai kasun ba ya zage mu.
Akan cewa Eh, to.
Abokin Ahmad Makera ne.
To ni ban ma san shi ba wallahi.
Wallahi abokin Ahmad Makera ne. Mai kasun ba ko?
Ya kira ni ya zage ni, eh, kuma na so in mai, amma dai na ƙyale shi domin ina tunanin wata ran zai gane abin da ya ba daidai ba ne.
Ni ma ya zaga. Ni ma na ƙyale shi, ban ce mai komi ba ranka.
Kuma ga ma watan azumi, ni na ma yahi mai, don wannan wata ma wata ne wanda ya kamata a ce an yahi maka, amma ka sani Eh, to to ni dai na yahi mai.
Tsakaninmu da ni da shi bari na yahe mai, na yahe mai. To shikenan.
Sannan shi Aibo wallahi tsorata ma yayi.
Shi ma ya ga tashin hankalin bai taɓa
Da an ka ce ce to kai tun da kai an mallami tashi, amma ni na san wannan da ya sawo suit ɗin nan shi an mallami naku.
Ka san ba shi na ba.
So wannan shi na cikin moment ɗin da nika jin daɗi.
Kai. Gaskiya.
Kuma an yi lahiya, an ka ƙare lahiya, an ka ba da mota lahiya.
An ƙare.
Yaran da
An yi ta cewa dambe bai ma yiwuwa cikin stadium. Ni ya ɗaya yana ɗaya daga cikin wanda na baka shawara ba a ko oh, sorry, cikin gidan damben ka wannan. Ina ɗaya daga cikin wanda cewa baka mai da shi inda aka yi na farko.
To, turn out na mutane, kuma haka an yi lahiya lau, an ƙare lahiya, kuma an yi kisa, mutane sun gamsu, kuma kowa ya accept abin da ya faru, kuma an ba su a lahiya lau.
Ganin irin turn out na mutane. To ga wasu tambayoyi guda biyu masu wasu suna ansa su, wasu ba su ansa.
To.
Wane ne breakthrough player of the year naka a Sokoto?
A nan garin Sokoto?
Eh, wanda zaka ce shine ya breakthrough player.
To ko wane gehe ko general?
General, sai ka hidda mana ko wane gehe.
To general, Bahagon Umaru shine breakthrough player. Saboda lokacin da yaron ya zo, don na ma rena shi, ban ɗaukar ɗan dambe cewa ni bai shiga.
Wannan gaskiya ne, haka an kai.
Kuma sai da yaron na ya ɗauku ₦1,000 ya basuwa ya shiga dambe. Yana shiga ya yi kisan da har yau shine kisa na memory wanda ya maɗa Hajiya Mai Kankana.
Wannan gaskiya ne.
Kuma tun sannan yaron nan sai da an hakai har kuɗi an aza.
Kuma sun kai wata guda wallahi.
Don ana son a buge shi, kowa ya kasa buge shi.
Sai daga baya wanda ba a ko tunani ya to ya buge shi.
Wallahi gaskiya ne.
To kuma since then Wanga Bahagon Shaki ba shi na buge shi ba.
Wani na ba a tunani ya buge shi. Dogon Dan Tagaye ya buge shi.
Shi ne fara buge shi.
Kwarai.
Eh, Dogon Dan Tagaye. To kaga ai wannan Dogon Dan Tagaye shi underdog ne.
Underdog ne.
Underdog ne. From nowhere.
Wannan gaskiya ne. From nowhere.
Illa encouragement ɗin ka ɗaya ne, ka san ka kowa gane gane. Ka taho da shi kuma ya yi maimaya guda sai da an ka ɗauka.
Kakka haɗa ni da Bahagon Umaru. Ni ba ni na kawo Dogon Dan Tagaye ba.
A kai na ai Bahagon Umaru, kaga wanda ya saya kare ma da kwada Al'amin.
Bangaren Gurma da banci shi, to tunda ka haɗu general Gurma da, wane ne za ka kawo ka ce bancin tunda shi wancan overall ne?
Jango wai wannan Bahagon Washa.
Bahagon Washa. Me yasa?
To ka dibi yaron nan. An yi sadda yaron nan fa kaddara, tsoron kaddara shi kai. To ina tabbatar maka kayan mu ruhe gidanmu, duk wanda aka dambe da shi ko kudu ko arewa, wallahi sai da yaron na ya dambe da shi. Kuma in bai buge shi ba, shi ko ya buge shi ya rama shi ma, ko ya buge shi, ko ya buge shi bai rama ba. Kuma har yanzu na faɗa ma shi na cikin yaran da nace a diba a duniya. Shi na cikin yaran in dai ba wani lalaci ya samu ba, wallahi sai ya yi suna a dambe.
Jamuswa?
Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan. Me yasa
Eh, ai kaga shine captain na arewa. Kuma finally da ni hidda Umaru da captain, shi ne ba captain.
Shi ka
Saboda shi kuma shi ya riƙe gidan. Duk zaka iske a guruma da sun hi guda 10. Shi da kowa yana dambe. Kuma bai gudun dambe. Duk sadda ka ga bai dambe ba, to wata rashin lahiya ce ko irin wasu abubuwa na mutane.
Gaskiya ne.
Amma yaron he did well. Kuma ya ɗauki gidan, kuma ya riƙe gidan, kuma ya mutunta mu, mu ma mun mutunta shi.
Kudu suna da?
To kudu akwai Faisal.
Faisal ya yi ƙoƙari ko?
Faisal duk abin da aka yayi. Ai kaga ban yi mai ajo ba. Amma na ɗauki naira 200,000 na bashi. Na ce ga wannan 200,000 ka riƙe saboda wallahi ka wahala.
Wannan gaskiya ne.
Faisal na dambe da kowa, abin da Faisal abai da kawai bai da taimako, bai samu mutane sun ka dibe shi ba suna taimaka mai kamar yadda aka taimaka ma sauran mutane. Amma dai Faisal ɗan dambe ne.
Ka san an ce akwai opposite, abin da in ka duk abin da ka faɗi yana da opposite. Wane ne biggest disappointment wanda kai kasa ran ya yi picking?
Kwasilai.
Shine biggest disappointment.
Shagon Kwasilai is my biggest disappointment. Saboda sai da aka koma shagon Kwasilai tsoron dambe ma yake. Ka diba Kwasilayen Katsina. Ka diba Kwasilayen Kano. Ka diba Kwasilayen damben mota. To ina ganin tun sannan na da kun kai mai alburushin nan, wallahi kun kai mai aiki. Ya dawo ya zama har mace ni samu ce mai ni suna ne Balkisu.
Kaga kayayyakin da sun ka dora mai su ya kasa, ai abubuwan da sun ka sa mai na ya kasa ɗauka su.
Saboda bai To ku da wallahi da Allah Ku dai Al'amin don kana ciki.
A su dai. To ranar final ba haka yadda ya hito ba.
Eh, na gani.
Ko ganin ka bai in ya buɗe idanu ne ganin haka ɗauka haka bai magani saboda ko ina asiri ya yawa ga jiki ne.
Don na tuna abin da kai mashi yalo yalo su kido. To ina ganin iri
To shi kaga yana da ƙarfin jini ya ɗauka. Bangaren Jamus. Kana da wanda ka sa ran ya zama wani abu ya ƙi abin nan? Tunda ina ga bari in baka candidate guda biyu. Abin Inda, Bahagon Autan Mamman. Su ne kowa ka sa ma ido ya sa ran su yi wani.
To shi abun Inda shi abin da na ɗauka bai ɗauki dambe serious ba.
Ta.
Shi Abun Inda da shi mun kai damben mota.
Da shi an kai damben mota.
Kuma da shi mun ka buɗe gidan ga.
Da shi an ka buɗe.
Kuma da kowa yana dambe.
Gaskiya ne.
Kuma in ka buga yana bugun ka.
Kwarai.
Amma ni abin da na ɗauki Abu Inda underdog. Kuma sai gashi an yi mai aure. Ka san aure yana kashe mutum wallahi.
Gaskiya ne.
Har dai wanda bai saba ba ya ga abin nan ya jure ya ci gaba da aikin nan. So yanzu abun Inda Abun Inda in so nika yanzu sai a ɗauki Abu Inda a kai shi Kano.
To amma bayan ya aure ranka ya daɗe, ai ya warwado.
Shi wata ɗaya a Kano. Ko shi je Katsina shi wata ɗaya. Abun Inda yana buƙatar training, retraining.
Kuma ya bar ganin gida kusa kusa gare.
Kuma ya bar ganin gida shi tabbatar da dambe ne tun da yanzu za ka ga in ya taho nan ya yi dambe guda da kowa yana dambe.
Wallahi. Da kowa yana dambe.
Kuma ya bai tsoron kowa ga dambe. Amma yana iya zuwa ya sati guda bai koma dawa ba. Wata ran sati 2.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wata ran yana gona, wata ran mata ta ba ta, wata ran wani, wata so. Amma Abun Inda in ana son ya dawo ɗan dambe, shi kai Alasan, shi kai Ramadan, shi kai wane ne Ali Kanin Bello, idan ana son ya kai wannan level, wallahi akwai prospect gare shi na zama haka nan, amma dole sai an raba shi da nan.
Gaskiya ne. Ta ɓangaren Gurma da wa ka sa ran ya zama wani abu shi kuma bai yi picking ba?
Jirgi.
Shagon Jirgi.
Shagon Jirgi, jin bala'in da Shagon Jirgi kai.
Shagon Jirgi ya yi Bahagon Yalo Dan Suru tun da yadda Bahagon Yalo Dan Suru ya zo sai da ya tada hankalin kowa shi wannan yaron.
Wani cikin bago, amma Shagon Jirgi a yayi shi exposure.
Dan Bahilla ce Bahago na Kano.
Sannan waɗanda Shagon Jirgi ka dambe da su, Bahagon Yalo bai dambe da su. Jirgi ya kai gidan nan shine number one wanda aka so.
Amma sai da ya koma ina ba shi naira 1,500, 2,000, 1,000 kuɗin abinci don in frustrating ne. Kuma ba komi ba ne, shaye-shaye ne.
Amma daga baya kuma ya dawo ya
To ai kaga in ka ba mutum wahala, ka tona mai asiri, kai mai hwaɗe, kai punishing ne, don yanzu yana kallo ni ka kida 4,000 in ba dogon autan mama. In ya tuyanci akai an shiga 2,000, kai ni an wani ka. Kuma duk yana buge su.
Eh?
Don ka duk yana buge su. Babu wanda bai buge.
Ah, shi wani ya ce wai kaddara ya zama biggest disappointment ma.
Ai shi kaddara yanzu ai ko dambe ya bari. Shi ma diba da ba a bashe shi, ba a sai shi, ba a ba da aro ne. To yanzu kyauta ma ni nace a to mun ba sai. Saboda yanzu kaddara duk waɗanda da kaka magana tsoron su ya kai.
Ta. Cewa ma an yi kashe-kashe.
Eh.
Wane ne kisa ya ko wane zama mai muni wa ga shekara cikin waɗanda ka gani gidanka, duk da ina ga duk gabanka an kai waɗanda an kai masu muni? Ko sai an tuna ma da su?
To gaskiya.
To, akwai kisan Musa da Dogon Dogo. Akwai kisan Garkuwa wanda yawa Ali Kanin Bello.
Eh.
Akwai wanda Bahagon Alika Oji ya yi ma Bahagon Manja, ya yi wanda yawa Ali muni. Ina ga waɗanga uku, anya akwai kisan da an kai wanda ya su muni cikin na manya?
Gaskiya Akwai kisan na da an kawo.
Wanda ba dogon ɗan taga yawa Bahagon Umaru. Ta.
Shi ma wallahi kisa ne.
To cikinsu in ka haɗa, wane ne kake ganin ya zama ya yi muni dukansu?
Sannan wallahi akwai kisan da Garkon Kurma ya ma Musan Ali.
Gaskiya ne.
A to ai shi wannan ba kisa ba, wannan ai ji mai na yi ba, ni ban ko ɗauki wannan kisa ba.
To cikin waɗanga wane ne ya yi zama stand out?
To duk wanda ya burge ni, wanda ya kawo duniya gida ya shu ya cit, shine kisan Garkuwa da ya ma Ali Kanin Bello.
Wannan gaskiya ne.
Saboda arewa dai ka san wane ne arewa a Sokoto.
Gaskiya ne.
Ka san suwa ne Jamus a Sokoto. Wallahi sadda Garkuwa ya buge shi, wallahi da su Gurmaɗan da su arewan, kowannen su ya samu silent na over 2 minutes. Ga ina tsaye in ga wai faɗa za a yi, mi za a yi.
Wallahi har 'yan YouTube kasa commentary
Kai ɗai ma ni ji kayi magana can, ni ji kayi wata kai.
na yi commentary. To ai ni ƙarfin jini gare shi. Wani ɗaya nake da sunan ka faɗa ma.
Wallahi ko kai rikicewa ka yi. Don wallahi maganar da haka nan baka san ban so in faɗi abin da ka faɗi. Saboda ni duk sanda an ka samu kisa wanda nika tunanin a samu tashin hankali, za ka ga na ɓoye in dibi action na mutane.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wanda a tsaye bisa bencin arewa tsaye yake. Saboda kisan Ali shi kai ne da amma waɗacin bai samu wurin waɗan ba, bai ko san inda yake ba, bai ko gane da rayuwa take ba, bai ko san an buge shi ba.
Bai samu. Bai sani. Bai ma san an bugai ba gaskiya. Sai da ya taho ga waya ta diba wallahi.
Don kaga wannan rafalin ma ya yi ƙoƙari ya da ya kokowa da shi yana riƙe shi.
Gaskiya ga yadda ya ɗaga shi gaskiya only one- Only one ya yi ƙoƙari ɗaga.
Shi ma Garkuwan Cindon. Wallahi ya yi ƙoƙari, shi kai ne Garkuwan Cindon kallo bai yi celebrating ba.
Bai ba, don bai sa ran haka don ta faru.
Mamaki shi kai zaka faru ba. So ni wannan kisan shine ni ba best of the year.
Gaskiya ne. Ta. Mun ba saura ga 'yan kallo sai muna akwai mai wata tambaya.
Kada kuma a ce kuma Gurma da nake.
A ai gaskiya ce.
Wannan opinion ɗina ne, ra'ayina ne.
Wani zai iya tahowa ya faɗi nashi opinion.
Tambaya ya yi.
Eh. Ni yanzu in ka tambaye ni, ni ba shi zan faɗi ba.
To, ka gani.
Kisan da ya fi kowane ba da mamaki, ai shi ne kisan Musa na Dogon Dogo. Babu wanda ya sa ran Musa zai iya buge Dogon Dogo haka nan.
Amma ai ga iska sun kaɗu kuma dogo ya tashi.
Saman iska ya taro.
Ka san guntu ne, shi kuma dogo ne.
Kwarai da gaske.
Kuma ya iske shi inda ya ka buƙata ta. Amma ai dogon ya miƙe.
Eh, wai ina diba da lokaci wancan mai lokaci ne.
Kuma ka tuna akwai wani kisa wanda dogon Messi ya yi ma dogon dogo.
Eh. Gaskiya.
Ka tuna sadda dogon dogo ya fara tuwa gidan ga yana kuri.
Kwarai da gaske.
Ya shi hide shi sai da an ka ɗauka.
Gaskiya ne.
So akwai kisa masu kyau. Kuma yanzu ya kamata ku koma ko ne ku the best 20 A Sokoto duk ku sake shi mutane su yi akan shi.
An dai kashe-kashe. Kisa ko? Insha Allah.
Wannan ya kamata.
Insha Allah za a yi, Insha Allah. Akwai mai tambaya? To, Me ya tambaya ka?
A, ina da tambaya ne. Tambaya ta ita ce kamar yadda ga yadda ciya mai magana tsarin nan. Ka duba kila Maraba ɓamɓarewa yana ta nema kwatsam sai ya samu yar mage. Sai ga gashi yar mage zai min dambe biyu. Ɗayan ɗan dambe yana wurin Aminu, ɗaya na wurin Tambuwa. Shin a matsayin loan ne zai ɗauke su ko kuma alfarma zai ɗauke su ya su
Yawwa, tunda suna under contract wasu wurare.
I understand.
Ana ba da loan.
Yanzu kaga da Ali Zuma da shi da ɓamɓarewa, su suna da exception. Su dole ne mu ba su dama ko ɗan dambe na gidan kai ta gidansu. Tunda iya kasu ranar wannan Lahadi.
Ranar Lahadi, wannan gaskiya ne.
So su babu dole su ce sai sun ɗan dambe kwangila. Amma dai mu kuma mu sani mun yi magana ga kuma na ji daɗi wannan tambaya don in ƙara clarify.
Gaskiya ne.
Ɓamɓarewa ina da ɗan dambe misali Shagon Jango.
Shi ya riga ya yi magana da Alasan. Alasan yana Katsina. So ana yana son ya haɗa Jango da Alasan ranar Lahadi su yi damben kuɗi. So Ɓanɓarewa na iya kira na, ina son Jango ranar Juma'a shi bar Sokoto ya to Asabar, Lahadi ya yi damben kuɗi. To sai in ce in magana da Jango.
Ya dawo ranar
In Jango ya yarda zai yi dambe, to wannan tsakanin mu ne, fahimtar mu ce, tare mu ce, amma ba za a hana mai ba. Saboda shi bai iya aji yan dambe wata ɗaya tun da damben shi kawai ranar Lahadi ne.
Wannan gaskiya ne.
So da shi da Ali Zuma duk suna da wannan, kuma is allowed. Kuma insha Allahu ka lahiya lau muke, kuma wannan ba za a samu matsala akan wannan ba.
To, sai wace tambaya?
Sai tambaya ta biyu. Kamar idan signing ɗin mutum ya ƙare a gidan dambe, wani ya kira shi, wala Allah bai je ba ko ba zai je ba, ya zamansa a gidan damben?
A'a, ai kaji da muka ce.
Ma'ana tambaya ce, kana iya zama da ɗan dambe bayan ya ƙare kuma yana free agent?
Kana iya zama bayan signing ya ƙare.
Eh, in ya ga dama yana iya zama mana. Ai in kana agent, ko ga ƙwallo ta duniya, wanda agent yana da iko ya tai ko ina.
Kwarai da gaske.
Yanzu idan yayi wata ɗaya gidana, zai ƙare contract 1st of March. To kaga tun 30th March mu mun ƙare.
Idan kuma bai ƙara
In ya
Kila ku ɗauki sati guda kuna negotiating, ba ku cimma agreement ba, to wai wannan iya wannan lokacin ya magana shi.
In ya ga dama, duk wanda ya ga dama, duk inda ya ga dama yana zuwa. In ya ga dama kuma, in ya ce gidana zai koma contract, in ina da buƙata da shi zan sami. In kuma wani na so ne kuma sai ya tafi wuri.
Yawwa, kai kuma in ka gama da shi, kai ma za ka ba shi dama ya tafi.
Ni ban Eh.
Shi wani shiri na haɗa wani dambe babba ga sallah?
A bari sai ran jajibir mai sanarwa.
Akwai shirin.
A Gaskiya ina son in tabbatar ma, ka san kowa na da nashi technology, kowa na da nashi system, kowa na da nashi method.
Yake magana ba.
Na ji jiya ɗan Liti ya haɗu nashi. To ni nawa, mutanen jihar Sokoto, zan ba ku best four wanda ba a taɓa yi ba.
Dambe huɗu da wanda ba a taɓa yi ba.
Dambe huɗu, kuma wanda ba a taɓa yi Sokoto ba, kuma ko Najeriya.
Wanda ba a taɓa yi cikin Sokoto ba.
Yanzu bari baka misali. Ai ana dambe tsakanin Ali da Garkuwa, amma an taɓa yin wanda an kai irin wanga?
A'a.
Ba a taɓa ba. Ka koma ka diba yadda ka trending, ka koma ka ji yadda aka magana.
Har yanzu ana kallo ne.
Har yanzu wallahi, ko ɗazu na kalle.
Har yanzu ana kallo ne.
You understand? To ni ma zan hito da best four. Kuma ko da ban samu ɗan dambe ba yi signing wuri na ba, to duk inda shi zan zo in zauna a negotiation a bani. Ni ma ina so in yi ma mutanen jihar Sokoto barka da sallah na kwana 2.
Ya zo shi wannan wasa. Ta. Bakin tambaya kake nan?
Akwai 'yan damben da ke cewa su ba su Yawwa.
Signing. Kwarai ba sai dai su kawai ka kyautata musu, irin Ali Kanin Bello misali.
It's allowed mana.
Shi ma yarda.
Ai, mutane abinda ba su fahimta ba fa. Ko uwar ga doka da mun kasa akan Garkuwa da Ali, mun ga suna son su lalata abin ne.
Kuma na ƙasa su ɗauka ba.
Yanzu misali, ai mun yi contract da Garkuwa ta 50,000, kuma ya yi dambe.
Yayi.
Garkuwa yanzu he is ready shi dambe ko ina. Har yanzu magana muna nan, su Garkuwa ba a samu su kuɗi sai mun ga sun zama serious. Amma yanzu misali kaga Dogon Dogo, sadda Dogon Dogo na ta aure na, ba kwangila muka yi ba.
Ba kwangila.
Zai zo ya yi sati ɗaya, ya yi sati 2, ya san abin da a tsakanin mu, in kyautata mai shi ta yate. Don haka duk ɗan damben da bai signing, amma ni na ga in kana son, saboda yin signing ɗin yana da advantage biyu. Na ɗaya, za ka anshi kuɗi kuma kana da freedom ɗinka. Na biyu kuma, in ka yi ƙoƙari, yanzu wanda ya taho wata ɗaya ya yi maka dambe 10, ni ajin ciwon ka sa mai dambe biyu ko uku na ya samu kuɗi.
Wallahi babu shi.
Babu.
Duk ɗan dambe ya zo within one month ya yi dambe 10, ai he has done well.
Ko mutum bai signing ba, ku yan social media suna da nasu contribution. Ko bai signing ba, ana iya yi shi bidiyo da shi da mai gidan nan da ya bayanin cewa ya signing ne lokaci kaza da kaza, shikenan.
Ni an tambaya ka kai.
Yauwa, akwai manyan 'yan dambe waɗanda in na kasan suka kama su, suna ce musu yara ne. Ka gane ko?
Eh.
Kamar tambayar da na ji Ɗan Liti ya yi ma, an yi ma Ɗan Liti jiya. Sai su ce yara ne. To wannan tsoro ne ko kuma ne?
A wannan duk ƙarya ce. Ni ai tun nan mun ɗan sai ni gane babu yaro ga dambe. Idan ni wannan duk ƙarya ta, ni dai abin da ni ce, babba ba zan kai yaro in ce ya ja babba ba. A yanzu shekaran jiya na ga inda Bahagon Autan Mamman wannan na Katsina ya je ya kama Garkuwa.
Ya tare Garkuwa yi.
To kaga in Garkuwa ya ce bai yi, babu dole.
Babu dole.
Amma in ni ne, zan ba Garkuwa shawara yayi wannan dambe.
Yawan damben gaskiya ne.
Saboda in ba a ba yaron dama mana, in ba haka ba an kai Dogon Messi ya buge shi. Ha? Ya an kai Alasa ya buge Dogo Mai Takwasara. So all these are encouragement. So amma dai ni ga tsari, ai kaga Bahagon Ramadan ya ce yana son ya dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Da Bahagon Mai.
Ni ce ba za a yi ba. Bahago Ramadan ya ce yana son ya yi dambe da Garkuwan Cindo. Ni ce to in yana so wannan ni dole za a yi, amma sai ya buge waɗannan guda huɗu ɗin. Amma haka da ya toga Songom, don na san ya ma ya riga Songom da dambe. Na san ya yi Songom ma experience dambe. Ni wannan ba hana ba. Na kuma so a yi. So in yaro ya kama babba.